Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin koyon magana a Turanci. A wannan darasin zan yi magana ne akan came, kamar yadda na faɗa a darasin da ya gabata na koyon magana a Turanci. Idan ban manta ba, kamar yadda muka yi a baya, muka ce idan ka ce "I am coming", yana nufin ina zuwa. Haka kuma "you are coming" yana nufin kana zuwa, kina zuwa, kuna zuwa maza, kuna zuwa mata, kuna zuwa maza da mata a haɗe. Haka kuma idan ka ce "he is coming", yana zuwa, "she is coming", tana zuwa. A yau kuma za mu yi magana a kan came. Idan coming yana nufin ana kan zuwa, came kuma yana nufin an riga da an zo. Misali, za ka ce "I came", ma'ana na zo. You came, ma'ana ka zo. He came, ma'ana ya zo. She came, ma'ana ta zo. Idan mun duba wannan misalan da muka yi, ya bambanta da na farko ta hanyar a na farko akwai ing a gaban kalman coming, ma'ana a coming kenan. Shi kuma wannan babu ing, asalin kalman ne, ma'ana came. Sannan wancan akwai am a gaban I, ma'ana sai ka ce "I am" sannan ka sa wani abun. Haka kuma he is, you are da sauransu. Don haka idan mun lura da kyau, idan ka zo ka samu kalma ko kuma kana so ka yi magana, amma kalman da za ka zo ka sa a ƙarshe yana ƙarewa ne da ing, ko kuma in ce ana kan yin wannan abun, dole za ka sa wannan am ɗin ko is ko are. Amma idan an riga da an gama abun, ba ruwanka da sa wannan am, are, is da sauransu. Don haka idan zan yi amfani da I sannan in nuna na riga da na zo, sai in ce "I came". Idan zan ce ka zo, sai in ce "you came". Idan zan ce kin zo, sai in ce "you came". Idan zan ce kun zo maza ko kuma kun zo maza da mata a haɗe, duka dai zan sa "you came". Idan ban manta ba, muka ce you ba wai yana nufin kai ne kaɗai ba, yana nufin kai, ke, ku maza, ku mata, ku maza da mata a haɗe. Ashe duk wanda yake sauraron ka ko kuma wanda kake yi da shi lokacin da kake magana, sunan wannan you ne. Don haka a ƙarshe "I am coming" yana nufin ina zuwa. Idan ka ce kuma "I came", yana nufin na zo. You are coming, kana zuwa, kina zuwa, kuna zuwa maza da mata, kuna zuwa mata zalla ko maza zalla. Idan ka ce "you came" kuma, yana nufin ka zo, kun zo maza ko mata ko maza da mata a haɗe. Haka kuma in ka ce "he came", yana nufin ya zo. She came ana nufin ta zo. A darasi na gaba za mu duba sauran wasu abubuwan banda I, you, he da she, ma'ana za mu yi magana akan they, we da kuma it. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.